Laifin Waye, littafi na 25. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Laifin Waye, littafi na 25. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Hajiya da ta nufo side ɗinsu don ma ɗaukar Rukayya ta fara jin hayaniyansu tun daga nesa. Ta ƙara sauri tana shiga ta gama abin da ya bata mamaki. Subhanallahi, me zan gani yau? Mata da cakumar wuyan miji kamar a fim. Ta ƙarasa wajensu ta kama hannuwar Radina ta wuce cicinar raba ta da wuyan Suleiman. Suka kama kokowa har Hajiya ma ta cire hannuwan nata, ta ɗaga hannuwa ta wanka wa Radina mari ta ce, "Kai, ka ji min shegiyar tsinanniyar yarinya, mijin naki kika wa haka don ma ba kya son albarka?" A littafin da ya gabata, masu saurare, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ne da ku. Kamar yadda kuka sani, wannan littafin Laifin Waye wanda ya samu rubutu daga Ruqayyah Ibrahim Gawata, wanda ni Sadiq Namiji One nake karanto muku shi. Kafin ta rufe baki Radina ta cakumi na ta wuyar rigan ta ce, "Hajiya, yau sai kun kashe ni ke da ɗanki, don ma na gaji da abubuwa da kuke min. Kun mayar da ni kamar wata 'yar prison ban da 'yancin kaina, kun ɗaura min karan tsana, ba zan sake ku ba sai kun kashe ni yau." Duk yadda Hajiya ta so kwatan kanta abun ya faskara. Suleiman ya ce, "Radina, kina da hankali kuwa? Ummu fa kika shaƙe ma wuya, mahaifiyata." Umma da tsoro Radina ya ƙara kama ta ta ce, "Suleiman, zo ka cece ni, ka cece mini dan ubanka. Ka tsaya kana kallo na, kana son ta kashe ni ne?" Suleiman ya ja da baya ya ce, "Hajiya, wallahi yarinyar nan aljanu ne da ita, tsoro nake kar in zo ta kuma haɗawa da ni." Hajiya ta ce, "Oh, dan ma kar ta haɗa da kai ma sai ma ka bar ta ta kashe ni kenan." Ya ƙaraso cikin tsoro ya fara ƙoƙarin cire hannun Radina. Allah ya bashi sa'a, hannayen nata ya riƙe duka biyu ya fara bata haƙuri tana ƙoƙarin kamo shi. Can ta tafi lu za ta faɗi, da sauri ya taro ta ta faɗa a jikin shi. Sai dai kan babu sauran numfashi a tare da ita. Hajiya ta ce, "Shikenan Suleimanu, ka kashe ta, sanda ma na ce ma ban amince ka ƙara dukanta ba, na san ma haka kawai dai ba za ta maka ba. Ba za ta kama ka ta ce za ta kama kokowa da kai ba, haka kaɗai kan na san ba zai faru ba. Shikenan ka kashe mata, ka kashe ta, shikenan ka cuce mu. Me kai mata?" Ta ƙarasa da ƙarfi cikin matuƙar tsoro domin ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Suleiman da hankalin shi shi ma baya jikin shi ya kama ta ya saka ta a mota. Hajiya da sauri ta ɗauki hijabi ta gani akan kujera ta saka suka wuce asibiti. A hanya ya kira Zaitun hankali a tashe ya ce a taimaka don Allah ta zo asibiti da ta saba zuwa, yanzu nan akwai babban matsala da Dina ta faɗi ko numfashi ba ta yi. Me kai mata? Tambayan da Zaitun ta fara yi mishi kenan cikin dakakkiyar murya. Ba fa wani abu ne mata ba, kawai dai ina dai ganin aljanu ne ma da ita. Ya lalubo abun faɗa dai da ƙyar dai dan ma ya ma kasa faɗan abu guda ɗaya sai kame kame yake. Zaitun na kashe wayar ta kira mijinta ta sanar da shi daga makaranta ta wuce asibiti ba tare ma da ta gama ma abun da take a cikin makaranta ba. Emergency aka kai ta, sun yi sa'a kan babban likitan suna nan suna suka dukufa a kanta wajen su guda nawa, ban san guda nawa ba ne, domin ba a barin mutane su shiga cikin inda ake shigar da mutane in ba su da lafiya, musamman ma ni. A kanta suka rufu likitocin. Bayan an gaya mishi kiyaye don ma za ta iya samun ciwon jijjiga, gashi ma nan kuwa ma da alama ma ta shigo wannan matsayin da ba a so, wato za ta samu ciwon jijjiga wanda ba a so, yanzu kuma da alama ma ta same shi. Da ke emergency ɗin rabin shi glass ne ya sa ma suna kallon duk abin da suka fara yi a kanta. Zaitun ta karaso cikin tashin hankali tare da wata ƙawarta Z. Ganin su ta yi cirko-cirko, ita ma ta ja ta tsaya, ko magana ma ta kasa sai tunani da addu'a. Da ƙyar likitoci suka samu ta farfaɗo, sai kuma ma naƙuda ya kama ta, san ma bata da sauran ƙarfin yin naƙuda sai juyi kawai take yi, hawaye masu zafi suna gangaro mata ta gefen idanuwanta. Zaitun ta miƙa wa Z waya bayan ta fara ɗaukar Radina a bidiyo ta ce, "Ɗaukan min ita Z, na san abun yi." Ba ta fi minti 15 da farfadowa ba ta fara wani irin numfashi, ƙirjinta yana sama yana ƙasa, da alama ma ba ta samun enough oxygen. Da sauri aka fara shirya oxygen don a ƙara mata don ya taimaka mata. Kafin a kai ga haɗawa ta suma, gaba ɗaya sun ɗauka mutuwa ta yi. Zaitun ta kama baki don makar kukan da take ya fito. Ta durƙusa akan ƙafafuwanta ta ce, "Shi kenan abban Amir, hankalinka ya kwanta, ka kashe ta. Sai ka zuba ruwa a ƙasa ka sha, dama ka rantse sai ka zama ajalinta." Ta mayar da kallonta wajen Hajiya, ta miƙe tare da kamo hannun Hajiyan ta ce, "Shikenan Hajiya, maƙiyarki ta bar miki duniya, ina fata hankalinki ya riga ya kwanta. Ke da ɗanki kun yi nasarar kashe ta." Hajiya da kanta Ita ma kuka take sosai, ta rufe wa Zaitun ɗin baki ta ce, "Haba Zaitun, me ta mana za mu kashe ta? Wallahi ba mu ba ne, don Allah ki daina faɗa." Zaitun ta ture hannuwan Hajiya ta ce, "Ai in duniya za su taru ba wanda ma za ku yi wa suka yi ajalin baiwar Allah nan sai ke da ɗanki. Ki daina wannan kukan munafurci, ba wanda ma zai cece ku, ni ce babban shaida akan haka ma kuma zan buga ku a kotu." Ta dawo jikin glass ɗin ta dafa glass da hannayenta duka biyu. Idanuwanta na zubar da hawaye. Wani likita ne ya saka hannayen shi duka biyu a kan kirjinta ya danna da ƙarfi sanda ma gadon ya lotsa kafin nan ya ɗaga ya kuma yin haka sau biyu. A na ukun ne numfashinta ya dawo. Sauran biyun kuma ma suna ƙoƙarin haɗa oxygen. Wani nurse ne yana saka mata cannula babban green a hannu. Kusan a tare dai suka gama aka saka mata oxygen ɗin. Nurse ya jona ruwa ya yi roshin ɗin shi kafin ma suka tsagaita suna share zufa. Ya miƙa wa ɗaya daga cikin likitoci ya ɗaura a kan gado. Ƙaton cikinta aka ɗaura wani abu, ban san sunan shi ba a yaren mutanen asibiti. Ban san sunan shi ba dai aka ɗaura shi dai akan a cikin. Ya jima a na ƙarshe ya dubawa suka tsaya kallon juna kafin nan suka yi magana tsakankanin su, nan ma ban san me suke nufi ba. Nutsin ya fito ya ce, "Za ka iya signing, za a yi mata aiki a cire yaron cikinta, in ba haka ba ma za a iya rasa ranta." Jiki na rawa Suleiman ya yi signing aka shiga da ita tiyata room. Zaitun ta fice a asibitin, har yanzu bata daina kuma kuwa ba. Tana kuka. Ƙawarta na biye da ita tana ba ta haƙuri. Karɓan wayanta ta yi ta cusa a jaka, ko ƙawar ma bata sake kulawa ba. Suleiman ya rufa mata baya, sai dai ma kiran duniyan nan ta ƙi ta tsaya. Gidan su Radina ta wuce. Ummi da ta gaji da kiran wayar Radina ta dawo gida ta tsinta abubuwanta da za ta iya siyarwa da daraja ta fita kenan. Zaitun ta zo. Ta ce, "Shikenan, hankalinki ya kwanta. Ga ‘yarki da kika tsana can a kwance a asibiti rai a hannun Allah. Kin tsaya kafiya kin kasa janta a jiki. Ki sani in ta mutu haƙƙinta zai kama ki." Bidiyon da aka ɗaukan mata ta buɗe ta nuna wa Ummi. Ummi ta sake jakan hannuwanta ta saka hannuwa a kai ta ce, "Na shiga uku, me ya same ta?" Zaitun bata kula ta ba, ta bar wajen sai gidan Radina. Tana shiga ta ɗauki wayar Radina da ke kashe da ke yashi a ƙasa. Ta lalubo namban Daɗi, bugu biyu ya ɗaga cikin murna ya ce, "My daughter." Ba ita bace Zaitun ta faɗa kafin nan ta ɗaura da cewa tana can asibiti sai su ma take yi. In har ma da gaske kuna son ta sai ku zo ku ƙwatar mata ‘yancinta kafin ma baƙin ciki ya ƙarasa ta. Ban san ma kusancin ku ba, amma ta ce kai dadinta ne, shi yasa na ce bari in gaya maka, in ma da gaske inda take son ku ko ma haka kuke son ta, wannan shine lokacin da ya kamata ma ku nuna son. Dip ta kashe wayar kafin nan ta tura bidiyon da ta ɗauka a wayanta cikin wayar Radina. Ta tura WhatsApp kafin nan ta tura mishi ta kuma tura wa Momi ta fice da wayan a hannunta. Ummi ta suri jakan da ta yar kafin ma ta fita titi ta samu mai Adaidaita Sahu, sai kuma ma ta rasa ma ina ma ta nufa daga nan. Hankalinta ya rabu gida biyu, tana tunanin halin da Radinan ke ciki, ga shi a ɗaya ɓangaren kuma ta bar Jamil, ko taɓa shi ma ta san likitocin nan ba za su yi ba kamar ma inda suka gaya mata sai ta ba da ₦50,000. Bata san gidan da Radinan ke aure ba sai a lokacin ta ga rashin kyautatawanta, a ce ka aurar da ‘yarka shekaru 10 baka taɓa sanin inda take ba, bare ma ka san halin da take ciki. Me na yi ni Sa'adatu? Ta faɗa hannuwanta na ƙirji. Kasuwan Sabon Gari ta nufa wajen masu siyar da gold ta nufa. Abun mamaki sai gashi ta fito da wani dan ƙareren gold ta miƙa wa mai shago, ya gwada ya ƙirga kuɗinta ya caske mata. Ashe Ummi dabara take yi, ba duka kuɗin take turawa gidansu ba. A hakan tana sanin yadda mata yi ta rage mata ta da kadara, sai dai mijin nata ne bai sani ba, ya ɗauka ma da gaske gida take turawa kamar inda ta faɗa. Direct asibitin da Jamilu suka nufa ta biya ₦50,000 suka rufu a kan shi suna bincike. Daga nan ta biya kuɗin diresin da aka yi wa su Hassana. Zama ta yi ta zabga uban tagumi yanzu da ta gama ma da Jamil. Sai hankalinta ma ya koma kan Radina, tana tunanin abun yi. ‘Yan biyunta suka zauna kusa da ita cikin nuna damuwa da halin da ake ciki. Hassana ta ce, "Ummi, me ke damunki ne? Tun ɗazun na gama ba kya cikin hayyacinki. Sannan a ina kika samu kuɗin da kika biya? Ko ya Abba ne ya ga dama ya baki?" Ta sauke ajiyar zuciya daidai lokacin da hawaye ya gangaro Daga idanuwanta ta ce, "'Yar uwarku tana can a kwance, halin da take ciki komai zai iya faruwa da ita. Anya ban zalunci yarinyar nan ba? Laifin da ta yi bai kai in yi mata wannan hukunci ba, ko kisa ta yi bata cancanci haka ba, bare ma laifin da ta yi tsakaninta da ubangijinta ne." Husaina ta turo baki ta ce, "Yanzu dan ita kika saka kanki a cikin damuwa? Halin da Jamil ke ciki bai dame ki ba sai nata? Kalli fa yadda ya Abba ya mana a idanuwanki. Ni dai kan ban tausaya mata ba, Allah ya sani, sai dai ma in ce Allah ya ƙara." Ummi ta juya a harzike ta make mata baki ta ce, "Kina hauka ne? Yar uwar take kika wa mummunan fata?" Bakinta ta riƙe cikin zafin nama da zafin zuciya ta ce, "Ummi, yau kika san cewa yar uwata ce? Yaushe rabon da ki danganta ta da mu sai yau rana tsaka zaki wani cewa yar uwata ce? Ni dai kan ba yar uwata bace, dan ma bana son ta, na tsane ta har yau har kwanan gobe bana son ta. Kin gama cusa mana tsananta, ki daina ma tunanin ma yau zaki iya cirewa." Ummi da zuciyanta yi mata nauyi ta dafe kai tana tariyo kuskuren da ta yi na saka ‘ya'yanta a cikin abun da bai shafe su ba. Bata san tsanar zai iya tsanani haka ba, don haka ma ta rasa ma bakin magana. Hassana ta ce, goma ma ke sai ki yi ta tunanin ‘yarki, ni dai Jamil ne a gabana." Ta koma inda take zaune. Zaitun ta lalubo namban ya Abba ta danna mishi kira, yana picking ta gaida shi a mutunci ta ce, "Ya Abba, Radina tana asibiti kuma gaskiya jikinta babu daɗi. Sai su ma take, na bar asibiti an shigar da ita za a yi mata aiki." "Subhanallahi," ya Abba ya faɗa hankalin shi a tashe. "Wani asibiti?" ya tambaya yana miƙewa. Ta gama mishin kwatance ta faɗa masa sunan asibitin kafin nan ta ci gaba da cewa, "Ya Abba, ya kamata ku yi wani abu akan zamanta a gidan nan, in ba haka ba wallahi wata rana za ku tarar da gawanta. Gaskiya halin da take ciki ya kamata a san abun yi sosai. Suleiman yana cin zalinta sosai, ba ta inda take jin sanyi a rayuwarta. Na gode sosai, insha Allahu za mu yi wani abu a kai. Bari in je asibiti, in akwai wani abu zan kira ki." Ya kashe wayar dan ma hankalin shi ma ya gama tashi. Yana zuwa asibiti ana fitowa da ita daga theater room. Hajiya da Suleiman na biye da gadon da aka ma ɗauko ta akai har ma ɗakin da aka ajiye ta. Ya Abba ya rufa musu baya. Ana kwantar da ita ya Abba ya kama hannuwanta cikin tsananin tausayawa, gaba ɗaya ta gama ficewa a hayyacinta kamar ma ba ita ba. Hawayen tausayi ne ya zubo mishi ba tare ma da ya shirya ba. "Radina, you are too good to deserve this. San ma baki cancanci miji irin Suleiman ba. Nayi naki kaddarar rayuwar kenan. Insha Allah kin gama kuka a rayuwarki, ya zama dole in ɗauki mataki yanzu ko Ummi ta so ko ta ƙi. Kin mata biyayya, Allah ma ya sani. A yanzu kan dole za mu bijire mata." Suleiman da hanjin cikin shi ya kaɗa ya juya suka da idanuwa da mahaifiyar shi da ita ma hankalinta a mugun tashe yake. Abba ya juya cikin ɗaure fuska ya ce musu, "Ina yaran da ta haifa?" Miƙewa suka yi a lokaci ɗaya don ma gaba ɗaya ma sun ma manta da zancen 'ya'ya, hankalinsu yana wajen Radina. Ya kaɗa kai ya ce, "Ku ji tsoron Allah, hakan ya nuna cewa ba ku damu da ita da yaran da ke cikinta ba. Kenan ma tun da ma ko tambayan ma abin da ta haifa ma ba ku iya ba. Ku saki ranku, wannan nuna damuwan fuskan kuma na san ma na munafunci ne don in ce kun damu ko." Ya fice daga ɗakin ya bar su a tsaye. Ofis ɗin likita ya nufa, bayan ma sun gaisa ma ya gabatar da kanshi kafin nan ya tambayi abun da ta haifa. Likita ya share fuska yana jin nauyin magana, daure da ya ce, "Ka yi haƙuri Alhaji, abun da ta haifa duka ba su zo da rai ba, yara ne duka guda biyu maza." Ya Abba ya ji kamar ma saukan guduma a kan shi, da sauri ya dafa kai yana ƙara tausayawa ‘yar uwar tashi, yana tunanin halin da za ta shiga in ta ji yaran da ta ƙwallafa rai sun zo amma ba su zo a rai ba. Suleiman ya ƙaraso ofis ɗin da sauri ya ce, "Likita, me na ji kana cewa yara na sun mutu dukansu biyu? Garin yaya ma dama ba ku iya aikin ku ba, in ma ba haka ba ya za ka ce ma yara duka biyu sun mutu? Wannan ai zancen banza ne, sai na kai ku ƙara kotu." So sai ya zage yana ta masifa. Likitan bai ce da shi komai ba sanda ma ya dire, kasancewar shi ma ɗan zafin kai ne irin young doctors ɗin nan. Ya gyara zaman glass ɗin idanuwan shi ya ce, "Ji mana malam, kar ka zo ka yi mana rainin hankali a nan. Ban ja kunnen ka cewa kar a dinga ɓata mata rai ba? Kun kiyaye ne? Kullum ta zo awo sai na ga jininta ya hau sosai. Bayan na maka bayani har a waya na ƙara kiranka na yi maka bayani a dinga lallaɓa ta, kar a bari tana ɓacin rai. Ashe ma duka baka ji, sannan matarka daga da gawa a ciki kuka kawo ta, don ma yaran cikinta ma ba sa motsi ba sa numfashi lokacin da kuka zo, shi yasa ma muka yanke hukuncin yi mata aiki a cire su don tsira da rayuwanta.
Godiya ya kamata ka yi wa Allah da aka samu ceton ranta, don a yanayin da kuka kawo ta, Allah ne kawai ma yayi tana da sauran numfashi. Shine zaka zo nan kana ma hargagi as if you care. Ya miƙe fice ya ce wa ya Abba, zo ga sunan. Bayan shi duka suka bi, har da ma Suleiman da jikin shi ya gama yin sanyi ya fara tunanin duk abin da ya same ta lallai kan laifin shi ne. Yaran aka miƙa wa Abba a cikin kwali, kyawawa abunsu kamar ninsu ɗaya da identical twins. Ya share hawayen fuskan shi ya zuba musu idanuwa, ya ciro waya ya ɗauko su hoto, ya ce Allah ya sa ku dinga, Allah ya sa kuɗin masu ceto ne. Ya bar ɗakin ba tare da ya kuma kallon sa Hajiya da suka ƙarasa wajen kwalin ba. Ɗakin da take ya koma ya zuba mata tagumi yana kan kallonta. Ya kira Abbi ya sanar da shi, bai ɗauki dogon lokaci bai ƙaraso. Shi ma zuba mata idanuwa yana dama tare da son ‘yar nashi na ƙara shiga zuciyarsa. Suleiman ya tusa yaran a gaba ya dinga raskan kuka kamar ma wasu manyan yara da suka shaƙo sosai. A ƙarshe ne ya kwashe su aka suturta su aka binne kafin nan ya dawo asibiti ba tare ma da ya tsaya wajen masu zama ba, don ma hankalin shi ma yana wajen matar shi da kuma mazancin da yayan ta yake yi. Domin a yanzu ya tsorata da furucin yayan nata. A ranar Dadi da Ummi suka bi flight zuwa garin Kano, Najeriya. Dadi ya so su bari sai washe gari saboda dare zai yi. Momi da ta ɗaga mishi hankali sai kuka take tun ganin bidiyon da Zaitun ɗin ta tura, ta ce ita dai ba za ta iya bari ba sai gobe, don ma haka ma ya haƙura ma suka taso a daren. Kasancewar shi babba a ƙasan ya sa samun jirgi ba mai mishi wuya ba ne. Ƙarfe 11 suka sauka, don haka ma suka wuce hotel akan da sassafe za su wuce asibiti. Tun suna hanya suke communicating da Zaitun through wayar Radina da ke hannunta. Bayan awa 4 da yin aiki ta farfaɗo. A hankali ta fara buɗe idanuwanta tana ganin dishi-dishi, kamar ɗakin yana juya mata haka take gani. A hankali ta fara raba idanuwanta tana ƙoƙarin tuno abin da ya faru da ita a rayuwarta. Ya Abba ya miƙo mata ya ce, Dina. Ta tsayar da idanuwanta a kan shi tana yi mishi wani irin kallo sai ka ce ma bata gane shi ba. Ta mayar da kallonta ɗakin Abbi, ɓangaren Abbi wanda ta gani. Da sauri ta kawar da idanuwanta kamar ba ta son ganin shi. Haka ba ƙaramin taɓa mishi zuciya ba, sai ya ji rashin daɗin. Ta mayar da kallonta wajen Hajiya, nan ma bata jima ba ta kalli Zaitun da mijinta da ke tsaye, ba su jima da shigowa ba ɗauke da abinci, don ma ya Abba ma ya gama komai. Ta ɗan jima tana kallon Zaitun kafin nan ta kalli Suleiman. Zuba mishi idanuwa ta yi ko kiftawa ba ta yi na wani lokaci, sai dai kan kallon da take mishi ya sanyaya mishi jiki, ya rasa ma ma'anar kallon nata a lokacin. Ta shafa cikinta ta ji shi flat, babu ciki da ke jikinta, don ma haka ma ta kai idanuwanta wajen tana ƙoƙarin miƙewa ta kasa. Ya Abba ya riƙe ta ce relax, ya mayar da ita ya kwantar. Ta zuba mishi idanuwa kamar ma tana neman ƙarin bayani game da cikin nata. Ba dan ya so ba ya ce ki yi haƙuri Dina. Allah ya ɗauke yaran da ya baki, kar ma ki ɗaga hankalinki. Allah ya sa masu cetonki ne. Ta runtse idanuwa da ƙarfi sai zafafan hawaye suka fara bin gefen fuskanta. Zaitun ta saka kuka a hankali ta ɓoye fuskanta a jikin mijinta. Ya rungumo ta yana rarrashinta. Ya ja ta suka fice ya ce haba haba love. Ya kike haka? So kike ma ki ƙara ɗaga mata hankali? Ke da kamata ki ƙarfafa mata gwiwa da wanne za ta ji? Ba su jima ba ya ɗauke ta suka koma gida don mata kasa control ɗin kanta. Kukan ya ƙi ya tsaya mata. Ƙarfe 7 ta fito ɗauke da kunu da ƙosai don ma suna cikin wani yanayi, abubuwa sun yi musu yawa, gashi ma babu ɗinkuna ga makaranta. A ɗaya ɓangaren ga zancen neman kuɗi da za su kama haya, don ma haka rayuwa ya yi musu zafi, maneji kawai suke yi. A bakin asibiti suka haɗu da Momi da Dadi suka ƙarasa ciki tare. Abba da Abbi a asibitin suka kwana a cikin masallaci. Hajiya da Suleiman suka kwana da ita. Lokacin da su Dadi suka shiga, su ya Abba ma da su Suleiman duk suna ciki, don haka ma ɗakin ya cika don ma private ward ne. Momi ta ƙaraso wajen ta rungume ta tana kuka. Radina sai bin kowa da idanuwa take, bata ce wa kowa komai ba banda hawaye da ke zubo mata lokaci zuwa lokaci, musamman ma in ta shafa cikin nata ta ji empty sai ta rumtsa idanuwanta hawaye ya fara rushing. Cirko-cirko duk suka yi, Momi na kuka, Radina na hawaye ta gefen idanuwa, ta ƙi ta buɗe baki bare ma ta ce wani abu. Duk maganan da Momi da Dadi ma suka yi mata bata tanka musu ba. Ya bai ce tun jiya ma ta ƙi yin magana, na yi wa likita magana ya ce ba wai wani matsala ba ne za ta yi magana, har yanzu tana cikin shock ne. Dadi ya fito Zaitun da hannuwa za su fita, Suleiman ya ce ina kwana Dadi. Wani kallo da Dadi ya mishi ya yi mugun ɗaga mishi hankali, da sauri ya ɗauke idanuwan shi daga kallon Daɗin.
Ya fice, Zaitun da Momi suka rufa mishi baya. Hankalin Suleiman ya mugun tashi, bai san me Zaitun ɗin za ta gaya musu ba. Ya tsaya a bakin ƙofa ya zuba wa Zaitun idanuwa yana addu'a. Ta kalle shi, tana juyawa kuwa suka da idanuwa, ya fuskan tausayi, ya girgiza mata kai, ta zabga mishi uban harara. Tambayoyi suka yi mata, nan ta kwashe duk abin da ta sani ta gaya musu. Ransu ya ɓaci sosai, sai ƙofa daɗi ke yi akai-akai. Ya ce maza maza wuce makaranta, kar ma ki makara. Tunda dai suka dawo, Hajiya da Suleiman suka sha jinin jikinsu da irin kallon da suke musu. Babu shiri suka bar ɗakin cikin jin kunya. Ummi ta rasa ma me ke mata daɗi a rayuwa. An gama bincike Jamil, an yi sa'a dai babu abin da ya same shi. An ba shi magunguna, bayan kwana 2 aka sallame su. Tun suna asibiti ta yi ta kiran Abba, sai ma ta yi sa'a yake ɗaga mata waya. In ta tambaye shi jikin Radina sai ce momi ko kin sani ma bai da wani amfani, don illa dai an riga da an gama yi mata, don haka ma ba sai ma kin zo ba, ki kwantar da hankalinki, ba ta mutu ba, da sauran numfashinta tukunna. Ta. Kun dai ji abin da ke faruwa a wannan labari na Laifin Waye, yanzu kuma za mu ɗaura in mun dawo daga baya. Wannan dai ya ƙare a nan wurin ko?